Sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na'am.
Wanda ka faɗa a baya, wanda Habibu yake faɗa, ɗan asako asako. Malam, yanzu yawanci galibi za ka ga ɗan asako asako ɗin nan, sai ka ga kamar mutum biyar, bakwai, 10 su suke ba makiyayi siya. Akar makalla, kuma wannan ya kai adadin su fidda zakka, ya za su
In suka tashi fitar da zakka, shi din ne sai a fitar da zakka akan majmu'in abin da aka samu, jimillar abin da aka samu in ya kai nisabi. Idan awaki ne da raguna da tumaki da 'yan taure aka hada, idan ya kai, in sun kai 40 sai a fitar da akuya guda ɗaya. In sun wuce 120 sai a fitar da awaki guda biyu. To in aka fitar da awaki guda biyu, to kowa sai ya zo ya duba kasansa, sai ya duba kasansa, sai ya fitar da abin da yake shine kasansa a cikin raguna guda biyu. Kamar alal misali guda 120 ne. Alal misali guda 120, a ce guda 130 ne. Kaga 130 dabbobi akwai, wato awaki biyu za a fitar da shi. To sai a zo a gani wanda yake a ce kowanne goma goma yake da shi. To ka gani 10 gida 130, kaga kowanne yana da kashi 1 cikin 13. To sai a ga kimar awakin nan nawa ce, to sai a raba gida 13. In aka raba gida 13, kowa sai ya zamanto kan cewa ya ɗauki kaso ɗaya, abin da ya ɗauki kaso ɗaya abin da zai bayar kenan. To haka za a yi, kowa da irin, shine wanda ake cewa bin nisabi wat tanasu, shine kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taraja'ani bis sawiyya, wato daidai gwargwado bisa lissafi. Saboda haka sai an yi lissafi a cikin abin. Ba sa yi, to sun yi kuskure, sai su gyara, sai su gyara. Gashi dai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innahuma yataraja'ani bis sawiyya, bi daidai. Na'am. Na'am. Eh, wanda yake da ƴan uwa masu kwaso kwaso ko me? A sako a sako. Eh, duk wanda yake san yana da masu yin a sako a sako, sai ya bayyana musu. Eh, sai ya bayyana musu yadda karatun yake. Na'am. Alaikum salam. To. Mai arziki da yake da dabbobi a wajen Fulani. Na'am. Eh. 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 Hadda su, ai sai ya fitar da zakka. Wannan ai ba nasu, haƙƙin Allah ne. Sai ya fitar da zakka. Wannan ko wanda ya raba mutane yayi layya, wannan wani abu ne daban, wata ibada ce daban. Layya ibada ce daban, sadaka ibada ce daban, zakka kuma tana nan. Kuma kafin ya ware na layya, ya ware na ihsani da zai yi ya raba wa mutane, sai ya fitar da zakka tukuna. In ma ya ware ya fitar, ya riga ya bayar, zai yi lissafi. Abin da ya ware ya fitar zai haɗa da sauran, sai ya fitar da zakka a ciki.
Tambaya ta biyu ita ce, ma'ana lokacin da sa'i ya zo karɓar zakka.
Eh.
To sai kuma aka samu a wannan kashe-kashen na zakka, sai aka samu a lokacin ga sa'i ga mai dabobi. To ana lissafi kuma sai ɗaya ta samu da rashin lafiya. Sai kuma aka yanka ta. To a wannan kashe-kashen ya za a yi?
To, wai sa'i ya zo zai karɓi zakka, ga mai dabbobi. Ana cikin haka sai ɗaya ta kamu da rashin lafiya. Saboda haka sai aka yanka ta. To yanzu yaya za a yi? Ta cika shekara ko bata cika ba? Sa'i ya ganta. Saboda haka zakka ta hau kanta. Zakka ta hau kanta. Na'am. To sai wannan yake tambaya, ya ce, akramakallah, amin. Ya ce wanda yake da awakin bowa da kalahari yana iya zakka da awakin gida? Wanda yake da jinsin awaki ko jinsin tumaki, daga jinsinsu zai fitar da zakkar, ba zai je ya kawo wani maimakon su ba. Saboda haka wannan nau'i ne na awaki na Africa, na South Africa ko bowa da kalahari.
Daga cikinsu zai ba da zakkar. Ba zai ce zai ba da na gida ba, don na gida sun fi arha. Na gida sun fi arha. Ba zai yi haka ba. Bai fitar da daga cikinsu zai bayar. Na'am? Ana sai da shi miliyan 50, haka zai fitar. Haka zai fitar ya bayar da shi zakka. Ai dukiyar Allah ce, ba Allah ne ya bashi ba? Allah ne ya bashi. Saboda haka ita zai ɗauka. Idan ya ɗauki wadda take ba daga nan ba, ya ɗauki daga ta gida, to kamar ya yi zakka da kima ne, kuma ba kimar ta bace. Tunda akuyar gida ba ta kai akuyar bowa ba a kima. Naka abin da ita dukiyar zakka ta rataye ne da ainihin dukiya, da ainihin dukiya, ba da kimar dukiya ba, ba da kimar dukiya ba. Duk da mun yi babin wato zakatul ard, mutum ya fitar da kaya a maimakon zakka, wanda muka ce mazhabar Abu Hanifa kuma Bukhari ma ya karkata zuwa gare ta. Amma wannan mazhaba in aka tsaya aka duba hikimar da ke cikin zakka, musamman a nan wajen akan irin wannan, kaga za ka gane kan cewa ba da kimar nan ba ta dace ba. Akuya wadda take kimar ta miliyan 50, maimakon ka fitar da ita ce ta hau kanka, ita ce za ka bayar, sai ka ɗauki akuya wadda kimar ta 40,000 ka ce ita za ka bayar, kuma ka ce za a zauna lafiya da Allah? Ai ba za a zauna lafiya da Allah ba. Na'am.
Akan buwa ɗin ne da kalhari. Wasu za su ba da su, sai kuma su karɓe su su saya akan wai irin ya basu a wajen.
To, shine, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar, la ta'ud fi sadaqatika. Wato wai, wato za su bayar da wannan, sai kuma za su bayar da mai tsadar, sai kuma su koma su saye ta su karɓi kuɗi. Na'am? Oh, sai su bi su je su bayar. To gaskiya dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya bayar da wani doki nasa sadaka fi sabilillahi. Sai ya ga wani balaraban daji ya zo zai sai, balaraban ƙauye ya fada, ya same shi a sadaka, ya zo zai sayar da shi. Kuma ya san dokin wato ingarman doki ne. Sai ya ce zai saya, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka koma, kada ka sake komawa ka ce, kada ka koma akan sadaka ka ce za ka je ka dawo da ita cikin mallakarka. Wato ka je ka saye ta ka dawo da ita cikin mallakarka. Saboda haka, to mecece dabarar da zai yi a nan? Saboda wai wanda aka bama watakila bai san kimar ba. To sai ka tura wanda ya san kimar ta shi ya je ya saya. Na'am. Amma dai wannan shine abin da ya bayyana. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, sannan ya ce mutum ne suka samu matsala da matarsa, sai ta ce sai ya sake ta, shi kuma ya ce ba zai sake ta ba. Sai ta kai shi kotu, sai alkali ya ce ta bashi sadakinsa, sai ta bashi, sai alkalin ya sake ta saki ɗaya. Daga baya sai suka shirya. Shin halak ne su koma? Don na ji wani ya ce in dai alkali ne ya yi saki to a ba a mai da auren, haramun ne a addini. Ina so a warware min saboda ni ina son matata. Allah sarki. Na'am. Wato idan alkali ya yi saki, idan alkali ya yi saki, saki ɗaya ne. Alkali in ya yi saki, saki ɗaya ne, amma saki ne da a shari'a ake ce masa saki ba'ini. Ma'anar saki ba'ini ba shi da ikon ya mata kome ba da izininta ba. Sai dai a sake ɗaura aure. Sai a sake ɗaura aure. Sai an sake ɗaura aure. Domin idan har alkali ne ya yi saki kuma kana da damar ka dawo da ita, to mai alkali yake nan? Eh? Bai yi komai ba. Ya je ya sakin kai kuma ka dawo da ita. To ka gani ƙwarai da gaske suna tafiya baya sai kawai ya ce to na dawo da ke. Kaga hukuncin alkali ya zamanto ba shi da wani ƙarfi kenan. To shi yasa Aka ce sakin alkali saki ne guda ɗaya amma kuma ba'i ne, bi ma'ana ba shi da ikon ya dawo da ita. To idan zai iya dawo da ita, to in zai dawo, zai iya dawo da ita ko da tana cikin idda, amma da sake ɗaura aure. Da sadaki, ai sabon ɗaure za a yi. Sai ya sake, zai dawo ne akan yana neman ta. To sai dai sai ta gama idda domin ya zamanto kan cewa waɗansu maneman su ma su shigo ya takara, ko kuwa tana cikin iddar yadda ya zamanto shi ne kaɗai, kai kaɗai gayya, shi kaɗai za a iya shi ne kaɗai yake da wannan damar. Shi ne yake kaɗai yake da, yana da wannan damar. Idan tunda ai in dai za a sake ɗaura aure ba sai ta yadda ba. Duk san matarka da kake yi yayin da ya zamanto cewa baka da wani iko a kanta, sai ta yadda. Ka gama soyayyarka ga baki ɗaya ta ce ba ta yi, ko ba yadda za a yi. To saboda haka sai ka san yadda za ka yi ka shawo kanta. Don haka wanda suka gaya maka cewa ta haramta a gare ka ba za ta dawo ba, a'a, watakila ko baka fahimci abin da suke nufi ba ne. Abin da su malamai suke nufi akan wannan shine baka da ikon ka dawo da ita ƙarfi da yaji kai mata kome, sai dai dole an sake ɗaura muku aure. Wato kuma ba za a ɗaura aure yana buƙatar yardarta da amincewarta da izinin wali da kuma sadaki da zaka bayar da kuma ka je wajen waliyinta, shine zai ɗaura mata aure. Na'am? Sakin wannan sakin da alƙali yana cikin lissafin sakin da yake kanka, da sakin da wato da sakin da miji yayi, da sakin da alƙali yayi, da sakin da mace ta yi. Kun san mace ma tana saki. Da sakin da ta yi duk yana cikin lissafin saki. Da za ka ba ta dama ka ce na baki dama in abin da kike so na mallaka miki igiyar aurenki. In ka ce ka mallaka mata, ta ce ita kuma ta zaɓi rabuwa, za a ƙirga shi a cikin saki ɗin. Idan ka ce ka mallaka mata, in ka ce ka mallaka mata, shikenan sai ta saki kanta saki uku, to kana daman ka ce a'a, ai ba saki uku na ce ba, saki ɗaya nake nufi. Kana da wannan damar. Na'am. Na'am. Sakin da alƙali ya yi.
Sai suka dawo ya sake neman auren ta ta yadda.
Eh.
Idan suka dawo auren igiyar ta tana nan uku ko ɗaya?
A'a, in suka dawo sauran igiya biyu. Sakin alƙali igiya ɗaya ne, in aka sake ɗaura aure in suka dawo sauran igiya biyu. Duk da an sake ɗaura aure. Na'am, Malam Ismail. Na'am. Eh. Wato yana komawa zuwa ga niyyar mijin. Sakin tamliki, in ya ce ya mallaka mata kanta, to yana komawa zuwa ga abin da ya nasi a kai ko abin da ya niyya. In ya ce na mallaka ma kanki na mallaka ma kanki igiyar aurenki, ki saki kanki saki ɗaya. Na mallaka miki in kin zaɓa ki saki kanki amma saki ɗaya. To za a ƙayyade da abin da ya faɗa. In kuma bai faɗa ba, to za a yi aiki da niyyarsa. Idan a niyyarsa saki ɗaya ne, to saki ɗaya za ta saku. In kuma a cikin niyyarsa saki uku ne, to saki ta aukar da shi, to saki ukun ya tabbata. Ba'inin saki ba za ta yi idda a gidansa ba, don ba'inin saki ba matarsa ba ce. Sakin da alƙali ya yi, ai ba za ta zauna a gidansa ba, gidansu za ta koma. Saboda ta zamanto ajnabiya a gare shi, kuma ba muharramarsa ba ce, tunda ba matarsa ba ce. Na'am, ahsant. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, don Allah malam a yi wa ‘yan nasiha. To a yi wa ‘yan uwa nasiha akan shan ruwa da hannun hagu. Sau da yawa wasu daga cikin ‘yan uwa musamman mazowa wannan majalisi za a ga suna shan ruwa da hannun hagu. Eh, wannan kuskure ne. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana shan ruwa da hannun hagu, ya ce ka, ya ga yana cin abinci da hannun hagu, ya ce ka ci da hannun damanka, ya ce ba zan iya ba, ya ce to ba za ka iya ba, sai hannun ya shanye.
Saboda haka kaga wannan wa'idi ne, domin shaidan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce domin shaidan shine yake ci yake sha da hannun hagu. Saboda haka a kula, kuma in kaga wani yana yi ka tunatar da shi, watakila wani lokaci mantuwa ce ko sabo, wani lokaci sabo da yake kasan wato sharrin akan to akwai tambaya da aka turo, wato maganar hijira a yanzu. Idan mutum ya yi niyyar komawa Madina da zama saboda kwaɗayin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ya abin yake da wannan hadisin da aka karanta na yanzu, na wanda ya ce zai yi hijira? To ai yanzu wannan shi nasa a lokacin zuwa Madina zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, hijira ce zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan daban take da ka je Madina yanzu. In ka je Madina dai akwai albarka, za ka samu ninkin ba ninki na salloli, za ka samu makwabtaka kafin ma ninkin ba ninkin na salloli, makwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda makwabtaka da shi bayan rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam ita ma falala ce babba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan cewar za a buɗe garuruwa kaga mutane suna tafiya zuwa gare su. Ya ce wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Madina ta fi musu da sun sani. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin ai kaga a lokacin al'amarin hijira zuwa Madina abu ne mai tsanani, abu ne mai tsanani, saboda a lokacin nan yaƙi in dai ka je ka zauna a Madina to kamar ka je barikin soja ne, don koyaushe za a iya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Saboda ka je ne a matsayin kana cikin dakaru, kullum a shirye kake ka fita jihadi. To saboda haka al'amarin ba wai ka je hijira ne kawai ka miƙe ba, ka je hijira ne ka zamanto ka yi shirin yaƙi. To shi yasa take daban da take daban. To shi yasa kuma ya ce ma shi wannan ba ƙauye cewa in dai yana yin abin da yake yi, yana ba da farillar zakka a cikin raƙumansa, to tamkar ya yi hijira zuwa Madina ɗin ne. Amma kamar yanzu mutum yana so ya zauna a Madina, ƙwarai zama a Madina ya fi zama a inda ba Madina ba, tun daga shi da waɗansu hadisan sun nuna a fallar zama a Madina, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk yake da iko daga cikinku ya mutu a Madina to ya mutu a Madina, domin duk wanda ya mutu a Madina zan zamanto masa mai shaida kuma zan zamanto masa mai ceto. Na sai tambaya ta ƙarshe, kace Mubarak, kace ka turo? A'a, baka turo ba. Baka turo ba. Na'am. Eh? To, wannan yana ka turo? To, wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah malam ai ƙarin bayani mai faɗi akan zakar filaye da floti. Don malam idan har sai mutum ya sayar sannan zakka za ta shiga, to akwai waɗanda fa za su ɗauki shekaru ba sa yin zakka, domin ko da sun sayar da plot ba sa barin kuɗin su ɗauki lokaci, za su ƙara sayan wani, kuma sun sayi plot ɗin ne domin kasuwanci. Ai mun yi bayani, wato wanda shi yana saya sana'arsa kenan, ya sayar ya sayi wani, to wannan plotin sun zamanto kamar wato kamar sun zamanto kayan kasuwa, kamar kayan koli. Saboda haka duk shekara zai kimanta su ya fitar musu da zakka tare da kuɗinsa. Amma wanda yake saya, yana saya ne ya ajiye, yana fata shekara ɗaya, shekara biyu idan kimarsu ta hau ya samu riba sosai sai ya sayar. In ya sayar, ta yiwu ya sake sayan wani floating, ko ya sai gida, ko ya sa kuɗin a kasuwanci, ko ya sa kuɗin a gaba ya kashe ribar da ya samu ya ajiye sauran kuɗin ko makamancin wannan. To wannan shine idan ya sayar ba zai fitar ma da filin zakka ba, sai ya sayar da shi sai ya fitar masa da zakkar shekara ɗaya. Ko da kuwa ya yi shekara 2, shekara 3, shekara 4 a wajensa, ta shekara ɗaya zai fitar. Shine wanda ake ce ma wato shine wanda ake ce ma al-muhtakir. Shi kuma na farkon shine al-mudir.
Wanda yake jujjuyawa. To wannan shine bayani. Mai zakka fili nau'i biyu ce. Akwai almuhtakir, wanda shi zai saya ne ya ajiye yana jira kuɗi ya ƙaru ya sayar. To wannan in yayin da yana sayarwa zai fitar masa da zakkar shekara ɗaya. Da kuma wanda yake shi ya saya ya sayar ne. To shi wannan wanda yake saya yake sayarwa zai fitar masa ya ake zai fitar masa da zakka, zai rinka kimanta shi ya haɗa shi da kuɗi ya fitar masa da zakka. To sai
Shi wannan almuhtakir ɗin, idan ya fidda zakkar yau, kamar nan da wata 2 kuma dama ya sai wani da ya sayar sai wani ya kuma nan da wata 2 ko 3 ya sake sayarwa.
Eh, to ai hauli bai kewayo kansa ba.
Ila hal alaina.
Dama ai sai idan ya mai muhtakir din, sai idan ya yi haul ne a kansa, to in ya zamanto ya yi sama da abin da ya sama da haka sai ya fitar masa na shekara ɗaya. To sannan idan mutum ya je umra, shine daidai ne ya yawaita umra yana zuwa masjid na Aisha ɗauko umra, ko kuwa akwai tazara a tsakani? To gashi nan mubarak shi. Wato idan mutum ya je umra, ya yi umra, wato maimakon ya ta zuwa masallacin Aisha yana sake ɗauko wata umra, to in dai ba wata umra ce da zai yi ta mai dalili ba, to asali kada ya yi haka. Amma in umra ce zai yi ta dalili, kamar ya yi umra yana so kuma ya sake yi ma wani a daga cikin 'yan uwansa ko magabatansa ya musu umra, babu laifi zai iya yi wata umra wadda take da wani dalili daban. Amma in ba haka ba, in da nufin kan cewa ya yawaita ayyukan alkhairi ne a halin zamansa a Makka, to ya yawaita ɗawafi, yawaita sallah, yawaita zama a cikin masallaci. Wannan shine asali, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sama da umra ɗaya a cikin tafiya ɗaya ba, amma ya yi tabbatar da Nana Aisha ta yi sama da umra ɗaya a cikin tafiya ɗaya, saboda abin da zai daɗaɗa mata ne, tana ganin kamar umra ɗaya ta yi. Saboda haka in akwai dalili da mutum zai sa ya zamanto ya sake yin wata umra ɗin, to zai iya yi. Amma in ba haka ba, to sai ya shagaltu da ibadar ɗawafi da sallah, tunda Allah Maɗaukakin sarki abin da ya ce, kamar yadda ya ce ma Annabi Ibrahim an tahira da Annabi Ismail an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'a'is sujud, ku tsarkake ɗaki na ga masu ɗawafi da kuma masu zama a cikinsa da kuma masu ruku'u da sujada. Wato kayi ɗawafi, kayi sallah shine ruku'u da sujada, kuma ka zauna a cikin masallacin. Dan ka zauna ma a cikin masallacin daga sallah zuwa sallah, wannan ribat ɗin, ribat a wannan masallacin ba kamar ribat a wani masallaci ba ne. Bal kamar inda Imamun Nawawi ma ya kawo, duk da yake gaskiya hadisin mutakallam fihi, cewa ka tsaya ma kana kallon Ka'aba kawai shi ma ibada ne. Akwai hadisi da aka kawo na cewa Allah yana saukar da rahama guda 120, guda 60 ta masu ɗawafi, guda 40 ta masu sallah, guda 20 ta masu kallon Ka'aba, amma hadisin bai inganta ba. To amma malamai sun yi aiki da mafhumin hadisin na kwadaitarwa akan idan mutum yana zaune a cikin masallacin ya ƙura ma Ka'aba ma yana kallanta, shi kansa wannan ibada ne. Na'am, liman Misbahu. Alaikumus salam. Na'am.
Mutum zai iya shigar da mutum biyu uku a umara ɗaya?
A umra ɗaya a al'asal kowace umra mutum ɗaya ne. Ai shi babu khalitai ne a umra. Ba kamar na zakka ba ne ka haɗa awakinka da awakin wani. Na'am. Alaikumus salam.
Malam, masallacin harami yanda
Na'am. Na'am.
ake hana shiga sai ta farka, idan mutum ya je a nan haraban ma kamar yana masallaci.
Eh. Eh, idan dai ka wato aka wato haraba tana ɗaukan hukuncin masallacin a wajen sahu, amma ba ta ɗaukan hukuncin masallaci a wajen alfarman masallaci. Kamar alal misali idan mutum yana da janaba ya zauna a wannan harabar, ko mace tana da al'ada ta zauna a haraba, wannan babu laifi, ba shiga cikin masallacin ba. Amma wajen sahun sallah, in sahu ya kawo nan wajen, nan wajen yana ɗaukan hukuncin masallaci. Saboda haka sallar da mutum ya yi a cikin haraba kamar sallar da mutum ya yi a ciki ne a wajen bin liman. To amma sallar nafila mutum ya zo bai samu shiga masallacin ba sai ya zauna a haraba ya rinka yin sallar nafila, zai zama to kamar sallar wanda yake cikin masallacin?
Zahir ba zai zama ba. Sai mutum ya ƙoƙari ya shiga. Masallacin haka nan masallacin hotel shi ma sallar dai in kai zaka samu sallar bin sallah a cikin harami, amma ba za ka samu wannan nafilar ta kan cewa ka yi ta a cikin masallaci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. Allah, waɗanda suka yi mana wasiya mai musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiyar mu daban-daban wanda suka nemi mai musu addu'a, Allah ka ba su lafiya. Allah ka inganta musu lafiya. Allah ka tayar da kafaɗunsu. Allah ka sa rashin lafiyarsu ya zamanto kafara da lada a gare su. Waɗanda akwai waɗanda suke neman addu'a akan lamuransu, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka yassare musu al'amuransu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Manomanmu Allah ka sa albarka a cikin nomansu. Makiyayanmu Allah ka sa albarka a cikin kiwonsu. 'Yan kasuwanmu Allah ka sa albarka a cikin kasuwancinsu. Yaranmu masu neman aiki Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Allah, waɗanda suke cikin bashi Allah ka biya musu. Wanda suka samu karayar arziki Allah ka tayar da karayarsu. Waɗanda jarinsu ya karye Allah ka azurta su. Allah ka yi mana shiriya a cikin wannan al'umma ga shugabanninmu. Allah, 'yan siyasanmu Allah ka shirye su. Allah ka kyautata siyasar wannan ƙasa tamu. Allah ka kyautata halin 'yan siyasanmu. Allah ka sanya musu son al'umma da kuma fifita maslahar al'umma akan maslahar kansu. Allah ka shirya da su wajen ɗaukan amanar da kake ɗora musu. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ije mana bala'in 'yan ta'adda. Allah ka ije mana wannan masifa. 'Yan uwanmu a jihohin da suke makwabtaka da mu da suke fuskantar wannan tsanani, Allah ka yaye musu. Mu kuma Allah ka tsare garuruwanmu. Allah, wannan gari namu Allah ka tsare shi. Allah ka ba shi kariya. Allah ka ba shi aminci. Allah ka sanya albarka a cikinsa. Allah ka sanya albarka a ahalinsa. Allah ka sanya albarka a kasuwannin wannan gari. Allah ka sanya albarka a garuruwan, a unguwanninmu gabaki ɗaya. Allah ka yi mana maganin ta'addanci. Allah ka yi mana maganin daba a wannan gari namu. Allah ka yi mana maganin harkar ƙwaya. Allah ka yi mana maganin ƙwaya a wannan gari namu. Allah, muna kai kuka zuwa gare ka akan ta'addancin masu sayar da ƙwaya. Allah ka karya su. Allah ka tona asirinsu. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka watsa arzikinsu. Allah ka yaye dukkan wata sutura da suke da ita. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.